Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Mu shiga cikin sha'anin harkar tsaro. A wai na gaskiya kun ɗauki alƙawalin ba Malam Wakkala kujerar gwamna 2019 a ɗakin Ka'aba kuka ɗauki wannan alƙawalin? Kai a iya naka sani, sadda aka yi ta ANPP akwai alƙawalin da shi Yarima da Abdulaziz da ku kuka ɗauka cewa in Abdulaziz ya gama shekara 8 za a ba Malam Wakkala takarar gwamna?
Ni dai wannan magana yanzu ka fara jin ta gare ka. Wallahi ban taɓa jin ta ba. Kuma shi duk ta yadda aka yi da ni da Wakala, Wakala na cikin mutanen da muke close to me ga sadda ana harkar G8, yana da waya a kwana ɗaya biyu ko ya kira ni ko in kira shi me ake ciki. To bai taɓa ce masu suna da wani yarjejeniya tsakanin su ba. Haka Yarima shi ma bai taɓa ce ma ai mun zauna ni da Wakala mun yi wani abun nan ba.
Akwai yarjejeniya ba.
Hasali ma na san ni dai abu guda na sani, ni da zan je in sai fom na samu Yarima na ce ina da magana da kai ranka ya daɗe. Sai ce to mun tare an ka lokaci yana nan da Bature Umar sun yana nan wurin, sai suka ce, sai ce a to su ɗaga mana, ce a don Allah bari mai gaban su. Na ce to ranka ya daɗe, na kai ƙarshe zan sai fom na takarar gwamna. Amma ina faɗa ma ne ba don ina buƙatar goyon bayan ka ba.
Kai tsaye.
Ina faɗa ma ne saboda na fahimci tsarin da Abdulaziz zai da shi, kai ma kana goyon bayan shi. To kana da taka dalili na abin da ake yi. Ina dalilin da yasa nake takara kuma dalilin bai gushe ba. To don haka matsayinka na uba.
Ka siyasa.
A ni akwai mata alaƙa da nake ce mai uba.
Ok.
Ce matsayinka na uba na son ko dai kamar addu'a ko kamar wata alheri, amma dai ba ni buƙatar goyon bayan ka na siyasa. Sannan duk wani da ka ga ana tirka-tirka ta siyasa kuma ni kada ka ce kana iya sa in yi ko in bari. Ba ruwanka, ka cire hannunka tsaf ga lalurata ka bar ni in yi.
To.
Na ce don ni da abin da imani da shi babu mutum guda a hadin da Zamfara wanda yake cewa yana iya ba kai ne kansila balle ma ya ba wani, balle magana kujerar gwamna. Da na ga wannan magana wanda ya fara magana Bature Umaru Sambo ya ce ka to ga magana honorable ko ta yi nauyi amma kuma ta yi, amma kuma haka ya kamata.
Ta yi nauyi.
Sai dai mai ce to Malam Aminu, ni tsakanina da Allah ni dai da a ce ni ka yi ina iya cewa in ɗauka in baka.
To.
Na ce to ni ka dai maganar dai kowa ka yi dai ni na san wanda ka yi. Ni Allah ne sai yana yi. Na ce kuma ina haɗa biyar da kaga ina yi maka da kai da shi ma mai girma gwamna Abdulaziz babu wanda nake ma biyayya da ya bani mulki wallahi.
Sai dai ta shugabanci da Allah ya ba da.
Don na san babu shi. Ina ma biyayya ko ba kai ba. In na san kana gaba garan ga shekaru zan girmama ka in mutunta ka. In kana da wani girma zan baka girman ka gwargwadon abin da ya kamata yi. Ba zan yi ƙoƙari in yi abin da bai kamata ba. Amma shi maganar mulki duka na san cewa wanda ya ce yana ya ƙara da kai ga wani abu yana labari ne. Allah ɗaya ke iya ba da mulki. To mun tsaya gare shi. Haka muka yi da shi. To kaga ni shi kan kai ne ban ji ya ɗauko cewa ga magana Wakala ba ko wani abu.
Ga alƙawali ba.
Haka
In ka tuna a nan gidan karo biyu mun yi magana taɓarɓarewa sha'anin harkar tsaron nan. Musamman wannan sulhun wanda kai da kanka kace sulhu ne na siyasa. Ka faɗa ka sake jaddadawa. Ina ganin mun kawo kwamishinan tsaro na jihar Zamfara kuma mun jefa mai wannan kalmar cewa ana zargin sulhun siyasa kuke yi. Ya ƙalubalance mu cewa kai da ka zargi sulhun siyasa ne, ka riƙa ciyaman shi na kwamitin tsaro. Ya ƙalubalance ka ka faɗi gudunmawa guda nawa ka taɓa kawowa ta magance tsaro. So nawa ka je Birnin Magaji cikin shekara 4 da kana ciyaman na kwamitin tsaro. Ya san ka, ka san shi, shi makusancinka ne siyasance duk da kun raba jiha. Abubakar Justice da Shin ka meye matsayinka game da wannan sulhun la'akari da turka-turka tsaron nan da ake ciki tsaye tsak?
to ni ka san yana magana harkar tsaro ba ni maganan kawo abin da kila wani ya ce. Amma da har yanzu ina sake maimaitawa sulhu ne na siyasa. Kuma babu wani gwamna wanda ya yi shi wanda zai riƙa Ƙur'ani ya ce wallahi ba sulhun siyasa ba ne, wallahi ban san shi ba. In dai ya san abin da a Ƙur'ani ko kuma ya san abin da Allah ya ce, ya ce wallahi tallahi billahi ba sulhu, wallahi babu shi.
Kamin Matawalle na haɗa ma Abdulaziz wannan magana, na ce wannan sulhu ba sulhu ba, ba a sulhu a haka. Na haɗa ma shugabannin tsaro haka, na ce ba a sulhu a haka. Shi wato an kaji ana maganan irin wannan abu da yake harka na harkan tsaro. Wato akwai conventional abu, akwai non-conventional.
Akwai Conventional shine na amfani da makami a hana.
A hana. So shi yanzu in ka diba, sai ana son a ba wannan abin non-conventional treatment.
Sulhu ba da makami ba.
Sulhu ba da makami ba. To sai aka mance da abin da Bature ke ce ma syndicate, ma'ana irin suwa suwa suke cikin wannan abun. Abin da nake gaya ma su jami'an tsaro lokacin da ina da damar gaya masu, na ce lokacin da ina wannan kwamiti mun je irin wannan tattauna abin da shahi conflict resolution. Mun je ƙasashe da dama, kuma ka ce akwai lokacin da muka ɗauki wasu mutane daga cikin kwamitin mu muka je Rwanda saboda irin matsalolin Muka zauna muka fahimci halin da suke ciki, mene ina ne muke da bambanci da su, ina ne muke daidai da su ga irin matsalolin da muke da su.
Saboda matsalolin da suka samu.
Wanda ga lokacin sai muka cirato abu guda, muka ce to in muka zo za mu yi ƙoƙari muka ce mu yi agro rangers, ma'ana wasu mutane waɗanda su za a ba su training, sannan kuma za a ba su makamai, suna shiga cikin jeji. Ba za ka ce masu 'yan sanda ba ko sojoji, amma dai suna kula da yanayin da dazuzzukan suke.
Dazuzzuka suke ciki.
To lokacin da aka zo aka fara maganar sulhu, ka san ga ƙa'ida in za ka yi sulhu da mutum sai ka san meye sirrin shi, sai ka yi sulhu da shi. Aka ce Buharin Daji ko wani mai kama da shi, an ce yana da bindiga AK-47 100 ko 150 ko 200, sannan da wane da wane suka kawo albarusai suka kaza da sauransu. In ka samu irin wannan bayani na sirri, to nan ne shi in za ka hana shi abin da ya kai, sai kafin ka hana sai ka ga cewa wanda yake kawo abun
Shi an tare shi.
Sai ka tare shi.
Thunder Blows Online TV.
Thunder